Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Addu'ar Ƙawa na marubuciya Asma Baffa, wanda yake zuwar muku daga Maman Hanif TV. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda Kamla tana ɗaki ta tuna Iman fa ta ƙware wajen snatching, gwara ma ta bi su a yi komai a gabanta. Mayafin da ta sura a saman bed ta sa takalmi ta bi bayansu da gudu kamar mahaukaciya. Kafin Nadir ya shiga mota ta bangaje Iman ta shige gidan gaba, ita a dole ga mai miji. Nadir bai kula ta ba, ya buɗe wa Iman bayan mota ta shiga, shi ya driving nasu zuwa gidansu. Yana fakin a harabar gidan iyayensu, direct part ɗin su Iman ya ce su wuce. Kamla ta ce, "Ai ba uwata ba ce, ba zan shiga ba, ehe." Da sauri Iman ta kalli Kamla saboda lafazin da ya fito daga bakin Kamla. "I, na ce ai ba uwata ba ce ba, uwarki ce ko? Ko uwata ce?" Kamla ta tambayi Iman. Nadir ya ce, "Ai umman Iman ba za ta taɓa haifar ‘ya mara tarbiyya irin ki ba. Ai idan ta haifo ‘ya irin ki, to na tabbata gidan reno za ta kai ki. Saboda ke shaiɗaniya ce, babu wanda zai so ya haifo ‘ya irin ki." Kuka Kamla ta saki wai ya zagi iyayenta, sai ta juya ta wuce part ɗin maman Nadir da gudu tana kuka. Tsaki Nadir ya ja suka wuce ɓangaren Umman Iman. A falo suka iske Umma da baban Iman tare da Ra'is suna hira. Cike da mamaki suka amsa sallama. Ganin Iman bata gudu ba kuma bata nuna alamar tana tsoron su ba. Cike da farin ciki a zuciyar Iman take kallon iyayen nata da ɗan uwanta Ra'is. Kamar ta yi musu magana, amma kash, yanzu babu damar yin hakan. Umma cike da murna ta ce, "Nadir, yau ku ne har da 'yar gidan naka?" Murmushi ya tare da furta, "I Umma." Baba yana jin daɗi ya ce, "Gashi bata gudu ba yau. Gaskiya an samu ci gaba. Ai na faɗa mata idan ta gudu ba zan kai ta gidan Tom and Jerry ba. Shi yasa ta tsaya. Ni na san da dalili," cewar Ra'is yana murmushi ya furta. Iman bayan Nadir ta koma tare da ɓuya bayan ta gama kallon iyayen nata ta ji daɗi. Ganin suna lafiya, zama Nadir ya yi saman kujera, ita ma Iman ga ƙugunta ga nasa. Ta zauna tana ɗan nuna tsoro kaɗan. Da Nadir kaɗai suka gaisa, Iman ko kula su ba ta yi ba. Sai kalle-kallen da take yi. Kayan sha aka kawo wasu Umma, aka kawo wasu Iman. Umma ta ce, "Nadir, a sha lemo mana." Iman ce ta ɗauka tare da buɗe kwalin exotic ta tsiyaya tare da miƙa wa Nadir. Umma da Baba suna kallo. "Lallai Iman ta samu sauƙi," cewar Ra'is. Nadir ya kalle ta ce, "Ke ma ki sha." Baki ta taɓe ta ce, "Dodo ne a ciki." Babu wanda ya matsa mata, haka suka yi ta hira da Nadir tana jin su. Iman bata ce komai ba sai da suka daɗe tana jin daɗi. Ta ga iyayenta, sannan ta ce da Nadir, "Gida." Tana jan rigarsa wacce tafi gida, ta gaji. "Ku je wajen maman taka, kar ta gaji ta hana ka zama kuma." "To," Nadir ya furta tare da miƙewa tsaye ya masa sallama. Iman hannu ta sa tare da riƙe rigarsa kamar jela suka bar part ɗin zuwa na mama. A nan suka iske Kamla ta gama shirya ƙarya. Allah ya sa Abba baya gari, yana ƙasar Qatar. Ko zama Nadir bai ba mama ta barbale shi da faɗa akan me zai zagi iyayen Kamla. Nadir ya zauna tare da fayyace wa mama abin da Kamla ta yi. Mama kanta sai ta ji Kamla ta ba ta haushi. Ta ce, "To in dai haka ne Kamla, baki kyauta ba. Wannan ai shashanci ne." Nasiha ta yi musu sosai, amma Kamla sai taɓe baki take tana cewa Allahu Akbar da wulaƙanci. Duk abin da mama ta ce sai a ji Kamla ta ce Allahu Akbar. Duk share ta suke yi suna ɗaga mata ƙafa. Na ƙarshe mama ta ce, "Ai a satin nan ma abban naku zai dawo, Allah ya sa dai kuna zama lafiya ko? Allahu Akbar." Kamla ta furta da ƙarfi tana tauna cingom. Baki buɗe mama ta kalle ta tana kallon rashin kunya zalla a wajen Kamla. Nadir zai yi magana. Ya gama harzuƙa. Mama ta ce, "Ƙyale ta Nadir, kar ka soma." Buɗar bakin Kamla sai ta ce, "Yoni a faɗa mana zuciya, tunda ya aure ni me ya taɓa yi min? Bai taɓa kwanciya da ni ba bare ya bani haƙƙina. Ɗanku ba shi da lafiya, ku nema masa magani, idan kuma kun ce ƙalau yake, to very soon za ku ga Iman da cikinsa, domin ita yake aure ba ni ba. Ba ku da hurumin faɗa min. Ba ku da hurumin faɗa min na ji." Kamla tana gama faɗa haka ta miƙe ta fice fu ta bar gidan baki ɗaya. Taxi ta shiga tare da komawa gidan Nadir. Nadir dai shi mame.
Nadir dai shi mama ya kalla ya ce, kun gani da idanunku, kun ga abin da nake faɗa muku, to abin da take yi ya baka. Kawai dai dan ba ku sani ba ne, amma da a ce tare muke da ku, yadda kuka auro ta ku za ku kore ta da kanku. Shi yasa ban bana mata komai, sai kun gani. Kuma yanzu ni wallahi babu abin da zan yi mata. Ko faɗa ba zan yi mata ba saboda tun farko na faɗa muku gaskiya, amma nan gaba gaskiya za ta yi halinta ai. Shiru mama tai, ta san su ne da laifi. Miƙewa Nadir ya riƙe hannun Iman tare da yi wa mama sallama suka wuce gida abinsu. Ko da suka koma gida yana kallon Kamla bai ce mata ƙala ba. Iman kuwa ji ta yi Kamla ta fita a kanta sakamakon iyayenta da ta wulaƙanta. Abin bai wa Iman daɗi ba, amma a haka za ta yi ƙoƙari ta ga Nadir ya so Kamla sun zauna lafiya, duk da cewar tana son Nadir, ita ta haƙura ta bar wa ƙawarta. Haka Iman ta dage take gyara gida, ta yi girki masu daɗi. Abubuwan da ta san Nadir na so su take yi masa a ɓoye, sai ta ce Kamla ce ta yi ba ita ba. Hakan bai sa Nadir ya ji yana son Kamla ko ɗigo ba, duba ga yadda Kamla ke masa rashin kunya. Kullum har iyayensa. Mamakin Nadir shine yadda Iman ta daina shiga ɗakinsa idan yana ciki. Ba ta zama kusa da shi kamar yadda take yi a baya. Da take hali na hauka duk ta canza masa ba irin da ba. Koyaushe tana jikinsa, ta rungume shi babu ruwanta. Amma yanzu ko da wasa ba ta yi, sai ma kunyarsa da take ji. Tana ɓoye kanta idan ta gan shi, sannan Kamla tana zuwa inda yake, Iman za ta miƙe ta shige bedroom. Ba zai sake ganin ta ba. Wannan shi ke ciwa Nadir tuwo a ƙwarya, ko banza Iman tana ɗebe masa kewa. Yana jin nishaɗi a ransa, tana ba shi farin ciki. Hira da ita abin a so ne, haka ganin ta yana jefa shi nishaɗi. Ita ma ɓangaren Iman haka abin yake, bala'in ƙaunar Nadir take yi fiye da komai. Amma Kamla ta riga ta aurarsa, ita kan ba ta da sa'ar auren mai kyau kuma wanda take so. Duk sanda za ta so wani to ƙawarta ta riga ta, sai yanzu ta gane bata taɓa son kowa ba sai Nadir. A kansa ta san so, gashi kuma ya yi aure kuma ƙawarta. Babu amfanin zamanta a gidan Nadir, dole ta haƙura saboda so take Nadir ya so Kamla su zauna lafiya, ko ba komai za ta goge laifinta ta huta da jin haushinta da Kamla ke yi. Wannan dalilin ne ya sa Iman ta ci gaba da zama a gidan Nadir, tana yi wa Kamla bautar girki da gyaran gida tare da kyautatawa Nadir a matsayin Kamla ce ke yi. Sai da Iman ta kwashe watanni kusan 4 tana bautar aiki, wanda a sace take yi, ba ta bari Nadir ko Kamla ta kama ta tana aikin. Ta sha wahala sosai, gashi ta ƙuntata kanta tana pretending a matsayin mahaukaciya. Ta hana kanta ganin iyayenta. Sallah ma a ɓoye take yi duk saboda Kamla, amma Kamla ba ta gani. Hasali ma kullum sai ta zagi Iman ko ta shirya mata mugunta iri-iri. Nadir kuwa ƙiba ma yayi da kyau. Sannan bai taɓa jin son Kamla ba, duk da cewar Iman tana cewa Kamla ce ta yi girkin. Amma a zuciyarsa bai yarda ba kuma baya jin son Kamla. Haka Allah ya yi saboda haka Allah kuma baya jin son Kamla haka. Allah ya yi sabo da so, Allah ne ke sawa mutum. Ita kuwa Iman kullum so da ƙaunar Nadir ƙaruwa yake a ranta. Yau Saturday, Iman, Nadir da Kamla suna falo. Kamla tana doguwar kujerar da Nadir yake, Iman miƙewa ta zo gaban Nadir. Ta zauna. Hannunsa ta kamo hannun Kamla ta haɗa wuri ɗaya tare da furta, yaya me yasa ba kwa kwana tare? Kuma ka ce min matarka ce ko? Kamla hannunta ta fuske da ƙarfi tare da furta, uwarki ce matarsa munafuka. In dai har ke ce za ki sa ya so ni bana so. Kuma wallahi matuƙar saboda ke zai kwana da ni bana so, gwara ya sake ni. Baki Nadir ya taɓe bai kula su ba, Iman kuwa miƙewa ta ta wuce bedroom ɗinta. Tana shiga ta faɗa saman bed ɗinta tare da fashewa da kuka wiwi. Sai da ta gaji kafin bacci ya kwashe ta, a nan ta yi bacci. Haka Iman ta kasance kullum cikin aiki take a gidan idan suna bacci ko sun fita. Yau da asuba tana kicin tana aikinta tana soye-soye. Nadir dama ya taɓa kama ta wurin sau 5. Shiru ya bai nuna ya san ita ke yin aikin ba. Yau ma ya daɗe a ƙofar kicin yana ta kallonta tana aikinta. Yana ta zuba murmushi ya wuce wajen motsa jiki abinsa ba tare da ta sani ba. Da dare ma yana sani yake fita, sai ta gama girkin da sai ya dawo gida. Yau ma haka yana dawowa ta ja shi dining tana cewa, yaya, yauwa zo ka ga anti ta yi maka girki. Abinci mai daɗi, zo ka ci.
Biye mata ya zauna ya ci ya ƙoshi yana santi ya ce, lallai na ga alama sai an buɗe wa Kamla restaurant a ƙasar waje. Girkin nan nata ya fi ƙarfin a Najeriya, sai dai ƙasar waje. Iman saboda farin ciki Nadir ya yabi abincinta ta manta bata san sanda ta ƙyalƙyale da dariya ba wacce ta tafi da imanin Nadir. Baki ɗaya ya lalace yana kallon ta kawai. Tunawa ta da sauri ta sha kunu ta ce, ni kuka zan yi, kafin ki kukan kirawo anta a yi mata godiya, yau zan fara kwana a ɗakinta. Tunda ta yi min wannan girkin mai shegen daɗi. Wani kishi ne ya turnuƙe zuciyar Iman, hankalinta ya tashi sosai. Tsoro ya shige ta, Nadir ya fara son Kamla kenan, ita shi kenan. Dabara ce ta faɗo mata ta ce, ai ko ka kira ta ba za ta zo ba, kuma ba za ta yarda da kai ba, bare ku kwana. Bare ku kwana tare, kawai a ƙyale ta. Dariya ce ta kama Nadir saboda Iman ta kama kanta ta nuna ta warke tunda har ta iya tunani. A fili ya ce, ba komai, kirawo ta, hakan zan lallashi a bata. Za ta yarda. Yau haƙƙinta zan bata. Yau zan angwance. Iman a ranta ta ce, wayyo Allah na shiga uku. A fili kuma ta ce, yaya yau fa Saturday. Wannan ranar ba ta sa'a ba ce a musulunci, ka bari sai ranar Friday sai ka angwance. Ita ce rana mai daraja au. Ina kika san sunan Juma'a? A wajen Tom and Jerry fa na ji. To tunda ba za ki je ba, bari zan je da kaina. Da sauri Iman ta miƙe kamar ƙwai ya fashe mata a ciki. Wai don kar ta je da wuri, idan ta yi tafiya ɗayan biyu sai ta tsaya ta huta sannan ta ci gaba da tafiya. A haka har ta je ɗakin Kamla, tana shiga ta ce, Kamla ki zo in ji yaya. Tsawa Kamla ta buga mata, ke mahaukaciyar banza, ɓace min da gani. Da sauri Iman ta bar ɗakin Kamla ta fito tana kuka. Lafiya? Nadir ya tambaye ta, ce na bar mata ta ce na bar mata ɗakinta. Shi ne ta yi min tsawa. Munafuka. Gani na fito, cewar Kamla. Ta zo gaban Nadir, malam gani, Kamla ta furta tare da tsayawa. Ƙerere a gabansa, je ki. Na fasa cewar. Tsaki ta ja ta tafiyar ta inda ta fito. Iman kuwa dariya ta yi wa Nadir, da gudu ita ma ta yi room ɗinta. Iman da ƙarfin hali bata daina aiki a matsayin Kamla ce ke yi ba. Kullum haka take yi, wanda Nadir ya gama gane Iman ta warke. Ita ke masa komai. Bayan sati 2 Kamla ta gaji ta ga Iman ba za ta bar gidan ba. Kawai sai ta tafi gida ta tambayi Nadir a matsayin kawai iyayenta za ta gaisa. Amma a zahiri gida ta tafi ɗauko darasi wajen mamanta. Da kuka ta shiga gida tana ba wa mamanta labari. Mamanta ta ce, zan faɗa miki mafita ta ƙarshe da zaki, kawai ki samu guba. Ki sa wa Iman ta ci ta mutu, uban kowa ya huta da jaraba. Mama, idan aka kai gawar asibiti aka gwada fa? Ai ni za a ce haka ne, kin yi gaskiya Kamla. Amma ki shammace ta idan tana bacci, ki sa filo ki danne mata fuska har ta daina numfashi sannan ki tafi. Kin ga ba wanda zai gane, za a ce kawai ta kwanta bacci. Lafiya lafiya aka ga gawarta. Kawai da safe za a yi tunanin cutar da ce ta kashe ta. Ko yaya? Dariya Kamla ta ce, alhamdulillah, kin ga sai na sake daga ni sai mijina. Dole ma ya haƙura ya so ni. Sun daɗe suna hira sai dare Kamla ta dawo. Sai da Kamla ta bari dare ya tsala wurin ƙarfe 2:30 na safe. Ta tura ƙofar Iman a hankali sai ta hango Iman saman sallaya tana ta nafila cikin dare. Tsaki ta ja a hankali ta lallaɓa tare da komawa ɗakinta. Ranar Monday ƙarfe 2 na rana Nadir bai je ko ina ba, yana gida. Iman tana so ta yi masa girki babu dama, tana tsoro kar ya kama ta. Sai ta gama ya sa an kawo abinci iri-iri suka ci suka ƙoshi. Sannan ta yi sallah a ɓoye ta kwanta za ta yi baccin rana. Kamla ta san Iman tana yin baccin rana. Ƙarfe 2 take kwanciya, 4 ta tashi. Sai ko Kamla ta zauna tana jira ta ga ƙarfe 3 ta yi. Ta san lokacin baccinta ya yi nisa yanda ba za ta farka ba. Ƙarfe 3 tana yi Kamla ta lallaɓa a hankali ta buɗe ɗakin Iman ta shiga. Tun sanda ƙofar ta yi ƙara Iman ta farka sai ta yi lamɓo tana kallon Kamla a hankali. Ta zo ta ɗauki fulo ɗaya ta danne fuskar Iman da ƙarfi. Iman tana sani ta yi ta shure-shure ta saki jiki kamar gawa. Lokacin Kamla ta ɗauke fulo tana murna. Ta ajiye fulo a gefe tana dariya ta ce, shegiya. Na tsane ki. Iman, tun farkon ganina da ke. Tar Iman ta buɗe idanunta a cikin na Kamla, tsoro ya shige Kamla. Iman ta yi murmushi ta ce, Kamla kenan, na san baki san Iman ta warke ba. Tunaninki ni mahaukaciya ce har yanzu. To bari ki ji, duk abin da kike yi ina sane.
Yau wata na kusan 4 da warkewa, ke ce sanadin haukacewata. Ke ce sanadin samun lafiyata, na warke ras. Ke ce kika yi sila da na yi hatsari, ke ce kuma kika kwaɗa min sanda a kaina na warke. Na dawo normal. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Maman Hanif TV. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.